Ziyara ta shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ita ce ta biyu da ya kawo a jiha ta Difa tun bayan hawarsa kan karagan mulki. A ziyararsa ta farko da ya kai a tsakiyar shekarar 2021, shugaban ƙasar ta Nijar ya ƙaddamar da wani tsari na soma mayar da 'yan gudun hijirar Difa a garuruwansu na asali sakamakon yadda zaman lafiya ya fara dawowa a jihar ta Difa. A wannan rangadi na biyu, shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum ya zo ne ya ga halin da jihar ta Difa take ciki bayan shekara ɗaya da ya gudanar da rangadinsa na farko, wanda ya fara ziyartar barikin sojoji na biyar da ke cikin jihar ta Difa, inda ya jinjinawa dakarun haɗin gwiwa na ƙasashen yankin tafkin Chadi da suka hada da na ƙasar Kamaru da Najeriya da Nijar da kuma Chadi, waɗanda ke cikin wata runduna ta musamman da ke kira Operation Lac Sanity ko Operation Integrity du Lac, da kuma ke ci gaba da samun galaba a gaban abokanan gaba, inda daga ranar 28 ga watan Maris zuwa ranar 4 ga watan Yuni na wannan shekara, dakaru na haɗin gwiwa sun hallaka mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP aƙalla 800 tare da ƙona motocinsu guda 44 da baburra 22 da sauran wasu kayayyakin yakinsu. Bayan ya bar barikin sojoji na biyar, shugaba Muhammad Bazoum ya kuma ziyarci rundunar sojoji da ke tsaron kamfanin dillancin man fetur na jihar ta Difa da rundunar sojojin da ke garin Dogo a gunduma Geskeru ta jihar Diffa, wanda ya yi fama da hare-haren 'yan Boko Haram a 'yan kwanakin nan. Gama abin da shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum ke cewa a jawabin da ya yi wa sojojin.
Na gode muku ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri. Kun yi aiki mai kyau. An kai muku hari so biyu, so biyu kuka dage kuma kuka yi nasara. Na yi imani wannan azancin da muka yi na mu ɗauki yara na wannan ƙasar su kare ƙasarsu ko su kare 'yan uwansu, su kare garuruwan wannan yankin, za a yi tasiri. Za mu mai da gari 45, za ku kula da su. Bara mun mai da wa'yansu, amma barayi suna zauwa sun dame su. Wannan gamin mun san ya ƙare. Za mu ba ku makamai wanda suka dace. Yanzu ma kuna da su, amma za mu ƙara su har mun kawo su insha Allahu. Yanzu kuna cikin yanayi na wahala, amma sauƙi yana gaba insha Allah. Cikin shekara ɗaya biyu a ko'ina za mu yi gidaje, za mu muku duk kayan da ya kamata, kuma insha Allah za ku yi nasara. Allah ya kare ku, Allah ya kiyaye ku.
Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum a wannan ziyarar shine batun mayar da sauran 'yan gudun hijira a garuruwansu na asali, kamar yadda ya kasance a ziyararsa ta farko, inda ya mayar da 'yan gudun hijira na garuruwan Difa 22 a garuruwansu na asali. A yanzu haka kuma hukumomin Difa na shirye-shiryen mayar wasu 'yan gudun hijira na garuruwa 45 a garuruwansu na asali domin su samu damar gudanar da aikin noma. Lawan Magaji shine ministan ayyukan jin kai na Nijar, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda ke cikin tawagar ta shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mana.
Ya yi tsari insha Allah wanda zai kula da tsaro, wanda zai kula da kare karkara, saboda ana so mutane su koma su yi aikinsu, don ka kama da kanka ya yi a baka abinci. Wayannan wanda muka tantamna yanzu da su, shugaban ƙasa ya ce su zo mu tantamna da su saboda ya ji goyon bayan da za su kawo mishi da gudunmuwa da za su kawo mishi bisa wannan komawa ta yanzu ta shahi da'irar Gaskeru. Gari 45 ne za su koma, sun kumshi mutum 41,700 da wani abu, magidanta 8,083. A wannan lokacin da muke ciki nan zuwa wata 3 muka ce ga buƙatar da muke buƙatar da za muke da ta wannan garin 45 ta kama kuɗin kamar miliyar 3 zai kama. To wanne ne kowa zai faɗi abin da zai gabar da zai kama a samu abin da jakki daga diman sarakuwa.
To yaya al'ummar ta Difa ke kallon wannan ziyara ta biyu ta shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum a jihar ta Difa?
Ga abin da wasu daga cikin mazaunan birnin Difa ke cewa.
Ni ne Abdullahi Maruma, president na tsare-tsare na kwamitin Difa Ngala. Ra'ayinmu, alhamdulillah, sai hamdallah. Tabbat President Bazoum ya sa an ɗauki yaran jiha su 1000 a cikin Garde Nationale. An ba su horon soji yadda ya kamata don su tsare lahiyan waɗannan garuruwan inda za a mai da mutane. To, yaran nan yanzu an fara an rarraba su cikin garuruwan nan don su je su kyautata matakan tsaro a can. To, tunda an samu tsaro yanzu kenan, babu abin da ya saura sai a mai da mutane. To, shine mahimmancin zawata shi. Amma mu 'yan jihar Diffa, tsakaninmu da shi sai hamdallah, sai dai mu yi fatan Allah ya saka mai da alheri.
Sunana Kasuma ce dai. Ni wallahi zuwan wannan President Mohamed Bazoum wannan, mu dukkanmu, wai ba 'yan Difa kaɗai ba, dukkan Nijar ma, tun da ya fara bulaguro a cikin kasan Nijar, Difa ya fara zuwa. Kuma dan me ya zo? Neman lahiya. Ya zo ya tsara mana hanyar samun lahiya cikin ƙasar mu, kuma kowa da kowa ya futa lahiya, kowa ko waje ne. Yanzu muna yi kwanta. Da kana cikin ɗaki kana shiga kalkashin gado kai kwana. Yanzu a hili kana kwance a tobe kana yin barcinka. Alhamdulillah.
Shi ma dai dan majalisar dokoki na jihar Diffa, Bulun Mamadu, ya yaba da wannan ziyara ta shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum.
Duk garuruwan da in kun garin empty, amma akwai sojoji. Menene niyyar shi? Wannan soja namu su tashi su zo su sare ƴan uwansu da jama'an su, tunda sojojin duka yaran mu ne, na garin mu ne, kannun mu ne. Don kenan su saya bisa gare su, uwayen su da gwani su su koma gare su. Shine ya sa ma zuwa nashi musamman. Kuma ya nuna yana da niyan i, kuma yana da ƙoƙari.
A yanzu haka akwai 'yan gudun hijira kimanin 100,000 a birnin na Difa waɗanda ke jiran tabbatacin zaman lafiya ya dawo garuruwa na asali domin su ma su koma. Kacalla Bukar Malam Hassan na magana da yawun matasan jihar Diffa.
Zancen gaskiya dai, mun ji daɗin zawan shugaban kasa nan ga Difa, kuma duk zuwan da yake yi wannan ƙoƙarin shi ya yi duk yadda zai ya kawo lahiya, ya mai da mutane garurukansu, shine abin da ya kawo shi. Tun bara akwai garuruka wanda an ka maida gari kamar su Barwa. Yau alhamdulillah ya kai ya yi shekara guda ma mutane sun koma garurukansu, an sa 'yan tsaro an tare su. Bancin shi, zuwan shi na ƙarshe an yi program za a maida gari wajen 45, kuma garurukan nan da za a maida akwai position na garda-garda wanda za a yi place don mutane su samu su zamna su yi aikinsu. Gaskiya mun ji daɗin zuwan shi, kuma yana mun tabbatar da cewa yana yin ƙoƙari ya aiki ya mai da mutanen nan garurukansu.
To, yanzu sauran garurukan menene fatan su ga shugaban kasa?
To, sauran garuruka fatan su dai a shugaban kasa, ana so yanzu an ka mai da vakin nan na garuruka 45, an ka gani tahiyar nasu. Saura ma wanda suke kamar cikin kwaminikin Gegime, Tumur, Bosso, akwai garuruwa da yawa wanda ba su koma ba. Su ma dai suna so a maida su wajen nasu da na da wanda suka saba zama, a maida su su ci gaba da aikinsu, su ci gaba da zaman su cikin lahiya. Shine bukatan duka sauran garuruka wanda suka tashi.
Kimanin dai shekaru 8 kenan da al'ummar Difa ta shiga wani hali na saka mai wuya sakamakon rikicin Boko Haram, sai dai sannu a hankali zaman lafiya ya fara dawowa a jihar ta Difa.